Su yanzu. Wannan mai tambaya ta farko take cewa, "Assalamu alaikum malam." Ta ce, "Malam, ni ce, wato ni ce ke da sabon ciki kuma ga goyo." Ta ce ba ta iya azumi malam, to yaya za ta yi?
Idan ga sabon ciki ko da ba goyo, ya zamanto idan ke ɗauki azumi kina wahala da shi, kafin ki kai yamma ke galabaita, to Musulunci ya baki sauƙi cewa ki ci abinci, ki sha abin sha, sai dai ki ciyar da miskini in yamma ta yi. Akwai ramuwa ko babu? Malamai da yawa, wasu suka ce akwai ramuwa, in azumi ya wuce ki rama. Wasu malamai da yawa suka ce a'a, babu ramuwa, in azumi ya wuce ba za ki rama ba. Ni ina goyon bayan su, domin akwai asali na Abdullahi dan Abbas, yana da wata boya tana da ciki, ya ce ta ci abinci, ta ce za ta rama, ya ce ba za ta rama ba. Saboda haka wanda kuma kada ki ce, a to ai ni ma yana da ciki, don haka ba sai na ɗauki azumi ba gobe. A'a, sai ke gwada ke kai kacar, sannan ne aka ɗauke maki. To haka nan mai shayarwa, to gashi ke haɗa biyu, ga shayarwa ga kuma ga ciki, ke ga an haɗa guda biyu kenan. A nan ne muka ce idan mace na da ciki, kila yaron zai iya shan wahala, domin duk lokacin da aka samu ciki, ruwan nonon da ɗanki yake sha su ne za a raba biyu, jinin al'ada zai gangara, ɗa na cikin ciki jinin al'ada zai sha, yaron da ke hannu nono yake sha. Da haka dukansu guda biyu abincin a jikinki ne suke samun shi. Idan ya zamanto kina wato suna samun abinci su duka biyu a jikinki, dole ki rame, dole ki ji matsaloli sun dame ki. Don haka yaran ma abincin ba zai ishe su ba. Ina fata mun fahimci Hausa. Yaran guda biyu abincin ba zai ishe su ba. Shi yasa mafi yawanci na cikin ciki da yake shi jini yake sha, kuma yana ƙunshi a wani guri, baya shan iskan duniya, to sai ga ya fi samun shi ya wuce, amma na hannu ya wahala ko ya mutu ba. Saboda haka sai malamai suka ce akwai hanyoyin da ake bi. Na farko, kamar yadda muka saba, akwai magunguna na gida da ake amfani da su. Sai ki nemo abin nan, ki nemo gamji, sassaƙen ganji, a yi garin shi. A nemo sassaƙen marke, shi ma a yi garin shi. Ganji, marke, sannan a nemo citta irin mai ƙoƙo ɗin nan, citta mai ƙoƙo. Idan na ce citta mai ƙoƙo, ai kowa ya gane shi. Yauwa, shi ma sai a nemo shi, sai a daka su gaba ɗaya a yi garin su. Wannan wanda yake hannu a riƙa sa mai shi ga kunu yana sha, da izinin Allah, ko ga abin, duk abin da ma zai ci a sa mai shi. Da ya yi kwana 2 zuwa 3, za ki ga ya ɗan fara zawo. Da ya ɗan fara zawon nan, zai bar nono da kanshi da izinin Allah. Sai ki huta, sai ya zama an koma da wahala da na ciki, na waje Allah ya kawo sauƙi. Wannan ita ce hanyar da ake bi. Ina fata an fahimci Hausar nan. Saboda haka ina fata an kiyaye ganji da marke. Wasu na haɗawa har da tin, wato abin nan, me ake ce mashi, wanga da ake ɗebo ma awaki suna ci, muna ce mai ɓorai, ɓorai. Wasu na haɗawa har da shi, amma da gamji da marke kaɗai suna wadatarwa inda an haɗa da goran yaji. Haka ake yi, sai a riƙa ba yaro yana sha. Da izinin Allah za ki ga na hannun ya rayu, na cikin ciki ma ya rayu. Amma idan aka bar haka, ga wancan na shan ki, ga wannan na shan ki, wahala za ta yi miki yawa. Kuma dole sai ke nemi sa baya. Abinda ake ce masa baya, wasu abubuwa ne da yawa da ake haɗawa. A nemi alkama, a nemi waken suya, ɗanyen shinkafa, abubuwa dai da yawa ake haɗawa, sai ki riƙa shan su. Wannan zai taimaka nonon yayi yawa, na waje ya samu, na ciki ya samu. To kuma ba kowa zai iya haɗa su ba. Ina jin muna da shi haɗaɗɗe, kamar mun haɗa shi daga gida, yana da ɗan tsada. Mata na, ina ganin mata na ta zo da shi. Fata na dai shine wannan matar za ta iya aje azumi matuƙar za ta wahala, dan na hannu ya rayu, na ciki shi ma ya samu sauƙi, kuma ta ci abinci in ya mata ya ta ciyar. Yana yiwa tambaya ta biyo baya, to in babu abinci ya ruwafa? Dama Allah bai dora maka abin da baka iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Na'am.
Na'am, wannan mai tambaya ta biyu ita ma kusan iri ɗaya ce da waccan. Take cewa, "Malam, wato ni ce nake da sabon ciki wanda baya bari na yi azumi." Ta ce gashi ma ko azumin bara ma bata gama ranka shi ba. To shin malam, ya za ta yi? Za ta ciyar ne ko ranka su za ta yi, ko dai yaya za ta yi, malam?
Mai sabon ciki suna da nau'uka da yawa. Akwai wanda miyau zai yi musu yawa, akwai wanda amai suke ta yi, akwai waɗanda laulayi kullum suna kwance sai ya yi ta musu ƙarin ruwa. Waɗansu haka Allah yake jarabtansu.
To idan ya zamanto miyau ne ya miki yawa, ko amai kike yi ko laulayi, abinda malamai suka faɗa, ki nemi yansun ki riƙa dafawa kina sha, miyan zai ɗauke, aman ma zai tsaya, laulayi ma zai yi sauƙi. To sai ki gwada azumi, in ki ga baki iyawa tun da ciki ne, shi ma sai ki ciyar, shi ma in ya wuce ba za ki rama ba. Ina fata an gane wannan. Sai dai yansun yana da tsada, kwanon shi guda a kasuwa ya kai ₦20,000 kwano guda. Wallahi yana da tsada. Allah kiyaye. Na'am. Ba guda biyu ba ne? Daban daban ne. To ina jin shikenan, mun kawo ƙarshen karatun yau, sai kuma na gobe idan Allah. Gobe Juma'a ana karatu? To ana yi. Wace rana ce ba a karatu? Na san can da akwai ran da ba a karatu mana. Ok, ran Lahadi ne ko? To babu laifi, insha Allah gobe in mun dawo sai mu dora daga wanda, sai gobe za a ji jadawalin karatun da za mu yi insha Allah daga farkon wannan karatun har zuwa ƙarshe. Yau dai an ji na yau. Allah ta'ala ya kai mu gobe lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda wato 'yan makarantar Nurul Huda kuka san an yi muku jawabai gwargwadon samun iko, to akwai wani abu ɗaya wanda ba gyara ba, amma saura gaskiya alhamdulillah mun ga an ɗauko matakin gyarawa insha Allah, shine na rage yawan surutu da kuma samun natsuwa wurin zama. Dan da gaskiya sai su riƙa yawace yawace a ciki. To matsalar da ba a gyara ba ita ce ta komawa da wasu ke yi waje, suna samun gungu gungu suna haɗuwa. Wannan abu ne wanda ke ɗauke hankalin ku wurin ba karatu ma ya kawo ku ba. Dan haka na daga cikin abin da aka so a samu matakin da za a ɗauka kan wannan matsala gaskiya ta gungun da ake wajen nan wadda ba ta da unhwani, da kuma masu ana cikin karatu su je can wurin masu sana'a su zuwa suna kallon sana'a, wata ba ma karatu ke kawo ta ba.